Yanzu yanzu labari da ɗumi sa. Masu sauraron mu, barka da warhaka, barka da ƙara kasancewa da ku a wannan lokaci. Za ku ji cewa sojojin Najeriya sun ceto ɗalibar Chibok da 'ya'yanta guda uku. Turƙashi, sojojin Najeriya sun ceto wata mata da 'yan tayar da ƙayar baya suka yi garkuwa da ita shekaru 10 da suka gabata a lokacin da take yarinya 'yar makaranta a ƙauyen Chibok, in ji rundunar a ranar Alhamis. An kuma ceto 'ya'yanta guda uku. Turƙashi, kanin labaran kenan kuka saurara, sai ku gyara zama sannan ku biyo mu sannan a hankali har zuwa ƙarshen wannan rahoto domin ku ji yadda rundunar sojin Najeriya ta samu nasara na ceto wannan wato mata da 'ya'yanta guda uku da masu tayar da ƙayar baya suka yi garkuwa da su kusan shekaru 10 da suka gabata a ƙauyen Chibok. Kafin nan, idan wannan shine farkon zuwanka wannan tasha, muna roƙonka ka danna subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, domin hakan shi zai baka damar samun shirye-shiryenmu da zarar mu ɗora. Haka zalika ka danna alamar like, domin hakan yana ƙarfafa mana gwiwa wajen shiga lungu da saƙo domin kawo muku sahihan labarai. Mun gode. To ga cikakken rahoton. Sojojin Najeriya sun kuɓutar da Ladiya Simon mai ɗauke da cikin wata 5 a yankin ƙaramar hukumar Gwoza da ke jihar Borno, inda aka shafe shekaru 15 ana tayar da ƙayar baya da masu iƙirarin jihadi, a cewar sanarwar da rundunar ta fitar. Hukumomin ba su faɗi shekarunta ba, amma mai yiwuwa tana shekaru 20. Sanarwar na ƙunshe ne da hoton Simon da 'ya'yanta, waɗanda ake ganin suna tsakanin shekaru 2 zuwa shekaru 4. Ya zuwa yanzu dai bata riga ta haɗu da 'yan uwanta ba. Simon na cikin 'yan mata 276 da aka sace daga makarantar su da ke Chibok a watan Afrilun shekara ta 2014, a lokacin da aka sha fama da tashe-tashen hankula a yankin. Har yanzu kimanin 'yan mata guda 82 daga cikinsu na nan tsare a hannun mayaƙan. A karon farko cikin jerin sace-sacen jama'a da aka yi a wasu makarantu a ƙasar Afirka ta Yamma, sace 'yan matan Chibok ya girgiza duniya tare da jawo wani kamfen na dandalin sada zumunta na duniya mai taken "Bring Back Our Girls". Rundunar sojin Najeriya ba ta bayyana yadda aka kuɓutar da ita ba, sai dai an ceto ta ne a wani wuri da ake kira Ngoshe mai tazarar kilomita 130, wato mil 74, arewa da babban birnin jihar Borno, Maiduguri. To masu sauraron mu, wannan shine takaitacce kuma wato labaran da muke tafi da shi a wannan lokaci. Fatan mu shine Allah madaukakin sarki ya kawo ƙarshen 'yan ta'adda da masu tayar da ƙayar baya waɗanda suke ci gaba da addabar al'ummar Najeriya da kuma ƙasashen makwabta. Mun gode da ziyartar tashar mu mai albarka, ku huta lafiya.